Domin ilmantuwa ku shigo makarantar Gaskiya TV.
Domin ilmantuwa ku shigo makarantar Gaskiya TV.
Makarantar nan ta kowa ce don amfanar da al'umma.
Makarantar Gaskiya TV.
Da akwai ilmummukan Ƙur'an da hadisi mai dubun kima.
Makarantar Gaskiya TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. علمنا اللهم ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما واتقى يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ولمن علمنا أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, Ubangijin talikai, madaukakin sarki, Ubangijin Allah wanda ke da iko a bisa ga kan kowa da komai, tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da shi da matansa da abokannansa da dukan waɗanda ke ƙoƙari dare da rana su bi matattaki na Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashin alkiyama. Allah ka sa muna ciki. Yau shine rana ta Asabar, wanda watan Rabi'ul Akhir yana da kwanaki 20, 1445, wanda ke daidai da kwanaki 4 na watan Nuwamba 2023. Yau Rabi'ul Akhir yana da 20, 1445 years da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Makka ya kai Madina. Yana daidai da on the 4th November 2023. A cikin masallaci na Imamu Malik wanda ke tsakanin Mamobi da Nima daga Accra kuma Ghana, wanda muke zama kowane ranar Asabar bayan Magrib zuwa Isha, sabida mu fahimtar da kawunanmu game da addininmu, addinin Musulunci. Muna roƙa Ubangijinmu Allah Madaukakin Sarki, mu da muke faɗi muku yau da kullum, Ubangijinmu Allah ya sa mu faɗi saboda Allah. Ku da kuke jin karatunmu yau da kullum, Ubangijinmu Allah ya ba ku ji da riko. Ubangijinmu Allah ya sa wanga karatu ta yi mana shaida ran tashin alkiyama cikin ayyukanmu na ƙwarai. Muna roƙa Ubangijinmu Allah, karatun da muke yi yau da kullum, Ubangijinmu Allah ka sa ladan shi shafi iyayenmu. Allah ka yi musu gafara. Ubangijinmu Allah ka ba su aljanna. Ya ku bayin Allah, karatunmu na tambayoyi da jawabai wanda muka soma yau sati na huɗu kenan. Yau da mu kawo ƙarshe Na tambayoyi da jawabai, in Allah ya kai mu sabon sati, sai mu shiga cikin wani topic daban wanda zai amfanar da mu ya kuma gyara muna addininmu. Tambayoyin da suka saura ba mu amsa ba suna da yawa. Har wa yau muna iya gudu-gudu mu amsa wanda ke tare da mu, wanda ba iya an ansa nashi ba, kila daga baya mun amsa mai, koda shi kawai ne ya samu ya ci amfanin abin da ya tambaya. Tambayan da ya zo mana shine, mutum ne wanda ita da mijinta suka samu rigima, ko mijin ya yi tafiya lokaci mai tsawo, in ji ta wai bai call inta, bai ba ta kuɗin abinci. Sai Allah ya yi ma namijin nan rasuwa. Sai Allah ya yi ma mijin nan rasuwa. Shin ita wanga mata wanda mijinta bai kula da ita, ya yi nisa da ita lokaci mai tsawo, shekara shekara 2, ba call in kirki, ba kuɗin abinci. Idan wannan mijin ya rasu, ta je ta yi mishi idda, ta je ta yi takaba wata 4 da kwana 10. Wanga shi ne tambayanta. Abin da muke son kowa ya sani, idan aka ce an daura aure, ba abin da zai kwance wannan aure sai hanya guda uku. In dai ki da mijinki ba kuɗin abinci, ba fira, ya yi nisa da ki zuwa wani lokaci, yana tafiya bai calling ki ko, almuhim, in dai ya bar duniya, matukan ba yi saki ba, dole ne ki zauna takaba wata 4 da kwana 10. Kuma kina da arziki ya ci gado, in shi ke da arziki kin ci gado. Matsayinki shine matsayin matan shi. Wanga kuskure na faruwa tsakanin musulmai. Akwai bambanci tsakanin gadama na ma'aurata, fada, sannan akwai saki. Wanda duka mijinta ke nuna mata wani halin da ita ba ta so haka nan, har ya kai inda ya kai, tana da zaba ta nemi saki. Saboda in ba ta nemi saki ba, abin da zai faru shi ya faru ga. Abin da zai faru shi ne mi? Shi ne ta zauna bayan mutuwan shi, ko kuwa ya ci gadonta. In an daura aure, sai aka samu rashin fahimta ko kula, ko guda na son ya cuce guda, abin da ya kamace a yi ne a bi hanya guda uku a bata aure. In ma mijin nan a kira shi ya sake mata, shi ya sake ta, ko ta nemi saki, auren ban so, saboda ba kuɗin abinci, ba fira, ba kaza, tun da ya tafiya. She shi ya ce ya sake ta. A'a, wai shi bai sake ta. She ita ta yi khulu.
Shine ta ba da sadakin shi ta fita aure. A'a, wannan bai yi aiki ba. She su je wurin malami a ba su fasakh, a raba tsakaninsu. To wannan lokaci in dai ta ji rasuwan mijinta, ko mun ce tsofon mijinta kenan, domin auren da aka daura, auren na walwalewa, auren na kwancewa da saki, ko mace ta ba da sadaki ta fita, wanda mata da yawa ba su sani ba. Mai shi na wahala, yana gajiya, mijin na ba ta wahala, ko mijin bai so ya sake ta. Abuya, ki ma kin iya ki sake kanki. Malam bai ce matan aure ta sake kanta ba. Macen da duka ta nemi saki, take damun mijinta, "Sake ni, ban son ka, sake ni, ban son ka." Menene? Me shi bai da wani anzari mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi, fushin Allah na kan wannan mata. Macen da ke son duniya, ko ta ga wani abin duniya, ba komai ba, wai auren ba ta so. Mijin na sallah, yana bin Allah, yana gwargwadon ƙoƙarin shi wurin ciyarwa, wai ita ba ta so. Menene? Namiji ne, eh, yana sallah, eh, yana ba ta so. To kina cikin fushin Allah. Mace ba ta yin haka. Amma ina gaya wani, in dai mace wanda take wahala gidan aure tana da iko ta fita, ta ba da sadakin ta fita. In dai miji ya kiya bai sakewa. To wanga ababai guda uku in ba yi ba, kowane irin shekaru ke tsakaninsu, in dai mijin ya bar duniya, matan ta zauna takaba wata 4 da kwana 10, kuma takaba yana somawa ranar rasuwa. Takaban na somawa ranar rasuwa, ba yana soma ranar da ta ji ba ne. Mutum ya bar duniya, ranar da ya bar duniyan nan, wannan ranar za a fara kidaye mata one, ko da labari bai kai ta ba. A cikin wanga tambaya kuma akwai kuskure wanda ake yi, shine kana samun wayansu sun yi aure, auren bai jima ba, ko kuwa cikin auren akwai walakanci. Auren bai jima ba, ko kuwa cikin auren nan akwai walakanci, amma ba yi saki ba. She ka ga rasuwa ya zo. In dai macen nan ke da arziki, in macen ke da arziki, she familin macen nan su ce, mutumin nan bai cin gadon sister mu, ba mu yarda. Bai cin gadonta. Jama'a, ku duba mini addinin Musulunci, ku duba mini wannan addinin Musulunci. Idan aka daura aure tsakanin mata da miji, she matan na da arziki, she bata aifu ba, ba ta taba aifu wani wuri ba, ko na halali ko na shege. Don mun ce in mace ta haifi yaron shege ko yariya, yariyan ta ci gado kamar na aure nawa. Matan ba ta haifu ba waje da cikin aure duka ba, ba ta da haifuwa ko guda cikin rayuwanta. Amma tana da kanni da yayanni da baba da mma. She tana da arziki. She wani ya aure ta. Me shi ya aure ta bakwai, 1 week daidai ta rasu. Ko ya aure ta yau, washegari ta rasu. Mijinta da ya aure ta ya doki rabin kudinta, property ta ya doki half. Allah ba su yarda. Malamin magana kenan. Ya aure sister mu jiya, tana da gidan East Legon, tana da kuɗi cikin account, tana da shago gari, tana da kuɗi. A malamin gari a duba ciki. Ana gaya maka Musulunci.
In ka yi gadama kuka hana shi, kuka yi gadama kuka hana samari ko baban nan, bai cin komi. Wannan kun je ku amsa, ya karbi abin hannunku bashi ran tashi alkiyama. In dai ba ku son ya ci gadon system, kar ku yarda a daura aure. Haka ya juye ta wurin mace kuma. An yi aure bai jima ba namiji ya rasu, matan nan ta ci gado mijinta. Matukan akwai aure, akwai gado. Matukan akwai aure, akwai gado. Ba batun bai duba na, bai call na, yau kamar wata 6 ko shekara guda ke gana na je gidan mana, bai zo ya tambaya ma ko cikin me nake ba, yanzu da ya rasu nan, yanzu dan ne kin je, kin zama. Domin an baki anyan saki uku baki yaki da shi ko dai. Shi sa mu raba tsakanin saki da gadama. Wanda ke gadama da miji, in ta koma gidan iyayenta, wannan ba saki ba ne. Iyayen ya kamaci su nemi hanyar rabuwa, domin auren da aka daura, Allah ya nuna yadda za a kwance aure. Ina fatan gane. Shi yasa wanga kuskure ya bari ana daure aure kan aure. Shi yasa kowane liman, kowane imam in zai daura auren bazawara, ya kamaci ya tambaya, mijinta ya rasu ne ko dai saki ne? In an ce ya rasu, ba laifi ya nemi shaidu sannan ya daura. In an ce an sake ta ne, bazawara ne, ya kamaci ya nemi shaidu kamar an sake ta. Sakin nan sakin musulunci ko sakin gargajiya? In sakin gargajiya ne na al'ada, na tradition, in dai wannan saki aka yi, wani cikin kenan, kamar sun yi gadama ne, yana son matan shi suka yi gadama, shi ta kwashi kaya ta wuce gidan manta. Shi mai zuciya bai je ba, zai zuwa. In ba ta zuwa ta bari. Tana wuri kamar shekara 2, ta samu miji, she lima ya daura aure, an yi aure kan aure. Domin da ta koma ya kamace a kira shi. Yanzu ba mu san matsayin matanka ba. Kana son ni ko baka so? In an gan suna yarere su biyu duka, sai a kyale su a je wurin malam, a je a karbi saki, shine fasakh, a raba su. Saboda ranar auren ta samu aure, she ta yi aure. Ana daure aure kan aure, wuce gidan mace da fushi, wannan bai nuna kamar an yi saki. She dai a bar miji ya saki matan shi, ko matan ta biya sadaki ta fita aure, ko malumma su yi saki. At-talaq wal khulu' wal fasakh, uku nan in ba yi ba, to akwai gado. Sannan kuma cikin wannan tambaya, wanda na karanta farko, Allah ya ce, "Wallazina yutawaffawna minkum," Suratul Bakara, aya 234, Quran chapter 2. Allah ya ce, "Wallazina yutawaffawna minkum," wanda zai rasu cikin ku maza, "wa yadharuna azwaja," she bar matan shi, "yatarabbasna bi anfusihinna," matan ta kama kanta cikin gidan mijin na ko inda take zama, "arba'ata ashhurin," ta yi wata 4, "wa ashara," da kwana 10. Cikin wanda muke magana, wai mijinta ya yi takarda, ya ce in shi ya mutu ya yafe mata idda, in shi ya mutu ya yafe mata takaba. Wanga ba daidai ba ne, ta yi dole, don mijin bai da ikon wannan. Mijin bai da iko ya yafe wannan takaba. Hukuncin Allah ne, dole ta yi. Kamar za a raba gado ma ke da yayaninka, za a raba gado da kai da kanninka mata ko sistersinka. She ka ce ma maluma ya raba gado, ni da sisters na mun dace, bakinmu guda ne, dama ba mu da yawa, muna son a raba mu da daidai. Ba aiki da shi, sha buga yari. Domin dacewanku ya saba da na Allah. An ba namijin biyu, a ba na mace guda. In an ba su an kare, ku cire ku kara mata. Maganan kai bai yadda hukuncin Allah. Sannan cikin tambayan, baiwar Allah ta ce, "Malam, na hukuncin namiji wanda ke yawan faɗi ma matan shi, 'Wuce gidanku,' aka ke shi ko ta, 'Wuce gidanku, wuce.'
Kwashi kayanki ki wuce. Wai malam, ina hukuncin wanga aure? Saki yana nan kashi guda biyu. Akwai lafzu sarih, mutum ya sake matan shi da word, mutum ya sake matan shi da maganan da ya yi clear ma kowa. Ya ce, "Na sake ki, ban son ki kuma, na gaji da ki, wuce." Wanga duka saki ne. Magana ne ya yi clear, kamar ya sake ta. Sannan muna da lafzul kinaya, muna da maganan da ya yi kama da abaici, bai yi clear ba, yana bukatan tafsir, yana bukatan a sake yin bayani. Ban son in fito aikin zo in iske ki cikin dakin ga. Je gidan manki. Wanga yana bukatar ya yi bayani. Na gaji da ki. Ta je gidan manta ta yi kwana 2, a yi mata magana ta komo. Yana cikin addini haka nan. In kana zama da matan aurenka, she matanka na damunka, addini ya baka hanya, ka iya ka bari ta je gidan manta ta yi kwana 2, ta yi wadansu days wurin, a yi mata magana, a yi mata counseling. In ta sake hali, ka je ka doko ta. Kamar da ya faru tsakanin Nana Aisha da Abubakar lokacin kissatul ifk, da aka kage wa Nana Aisha kariya. Allah ka sine ma waɗanda suka yi mata kariya, da waɗanda kuma suka yarda da kariya har yau, Allah ka sine musu. Don Allah ya riga wanke ta. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum. Ubangijinmu Allah ce, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum. Wanda suka kage ma Nana Aisha kariya gidan family Abubakar, kaku samani wannan bala'i ne. Bal huwa khairun lakum. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim. Wanda ya fara yin karya har aka kama aka washe shi, yana da azaba mai tsanani. Da abin ya yi karfi, Nana Aisha ta je gidan iyayenta ta zauna, she da Allah ya soko da aya Suratul Nur ya wanke ta, sannan ta koma. Wannan ba saki ba, ta je ta sha iska kadan ta koma. Sai ta me kake nufi? Amma yana zamo saki cikin fahimtar ku na garinku. Kamar mu garinmu nan ga, ka zo ka iske namiji na kwashe kayan matan shi na wulga waje, ma'anar shi me kenan? Saki ne, ba tambayin shi komi, ba tafsiri wuri. Sai sa in dai namijin da ke yawan fadiwa, "Wuce gidan manki, wuce, ban son ki, wuce," na rantse da Allah aure ya mutu. "Wuce gidan manki, ban son ki." Ba wannan ba, suna, "Na sake ki," sha zuwa ba shi hankuri. "Na sake ki," sha zuwa ba shi hankuri. Wanda duka bakin shi ya faɗi "Na sake ki," aka ba shi hankuri ya koma da ita, washe gari ce "Na sake ki," aka ba shi hankuri wani 2 weeks, wata guda, bakwai biyu, "Na sake ki," ya kare, bai aure ta har kiyama. She wani namiji da ya aure ta, ya yi kwana da ita, sannan a ba shi kuma. Ko da cikin 1 week ya yi wannan abu, ya sake ta, koma da ita, ya sake ta, koma da ita. Da rai wanga wa'azi, wata mata ta kowa ta ce, "Malam, na rasa da Allah, ni da miji nan da aka zina muke yi. Malam, kullum ya sake ni. Kullum." Na ce, "Kamar so nawa?" Ya ke so kuma uku. Te, yau muka ji wa'azinka. Amma musulunci kan yafi ma mutum wana in bai san hukuncin shi ba. Zama Ubangijinmu Allah ka tausaya mu. Shi yasa wan batun saki cikin aure ba shi nan. In ka saki, ka saki. Thalath, jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd. Ababai guda uku, ababai guda uku. In kai serious, kaman in kana wasa an doke shi gaskiya.
In kana gaskiya ma ni gaskiya ne. Shi ne kamar saki. Mutum ya ce matan shi, "Na sake ki." "Mene maka?" "Ke man na wasa, ba san wasa." Wallahi ka sake ta. Thalath jidduhunna jidd. Ababai guda uku, in kai serious, in gaske, in kana nufin wannan abu, abin ya tabbata. Wa hazluhunna jidd. In kana wasa da shi ma, Annabi ya ce ya tabbata wurin Allah. Eh, ba wasa da wannan. Ba wasa da wannan. Bari in ba ta tsoro yau Allah. Dan duba ko tana so na. Abuya, na sake ki. Mene maka? Yi hankuri, yafe mini. Ina wasa. Kana mi? Cikin addinin ga. Ka sake ta ya tabbata. Shi yasa a kiyaye jama'a. Mu ji tsoro Ubangijinmu Allah cikin hukumce-hukumcen addini, saboda Ubangijinmu Allah ya karba mana abin da muke na bauta. Tambaya na biyu, ya ce, yana kusa da na farko, ya ce, "Malam, ina Turai, na zo gida bakwai ga," jiya muka yi firan wannan, wai ya zo gida bakwai ga. "Malam, na san akwai gadama tsakanin iyayena da matana, na san wannan. Amma malam, yanzu nake samun labari wurin babana kamar shi ya sake matana har ta kare idda. Malam, na hukuncin aurena?" Na ce mishi in ya zo gida, ya yi kokari ya nemi matan shi su je hotel. In sun kare abin da suka she call na. Ko bai fahimta ba, na ce ka fahimce ni. Aurenka na nan. Auren shi na nan. Baban shi ya yi letter, ya sa date, ya sake matan. Matan kuma ta zama idda kuma ta kare, ta wuce gidan yayenta. Yanzu shi na hukuncin auren shi? Aurenka na nan. Iddan da ta yi na mistake ne. Ba saki hannun baba, ba saki hannun umma, ba saki hannun sisters, ba shi hannunsu. Amma suna da iko, iyaye na da iko su ba diyansu shawara ko su ba shi order, amma su bar abin ya fito wurin shi. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya gaya ma diyan shi Ismail lokacin da Annabi Ibrahim ya bar yaro, yaron ya yi aure, Annabi Ibrahim ya yi tafiya, kisa mai tsawo. Inda ya zo neman bayan dan shi, yaro ya yi girma, yaro ya yi aure. Da Annabi Ibrahim ya tambayi matan, "Ya rayuwanku?" Matan bata san shi ba. Ta ga wani tsofo ya zo yana neman mijinta, bata san shi baban yaron ba ne. "Ya rayuwanku?" Ta ce, "Wallahi rayuwanmu dai ba shi ba ne, muna wahala fa." Mana ta complain, bata nuna godiya ma Allah ba. Ran Annabi Ibrahim ya bata. She Annabi Ibrahim ya ce mata, "Fa idza jaa zawjuki quli lahu yughayyir atabata babihi." Fakrayya alayhi salam. In dai mijinki ya zo, ki ba shi gaisuwa, ki ce wani, ki gwada yadda nake, wani baba ya zo ne kaza, wai yana gaida shi, amma wai baban wai ya sake kofan dakin shi. Inda ta zo, inda mijin ya zo, Annabi Ismail ya zo, she ta ba shi labari. She ce, "Baba nake, yana ban shawara in sake ki, kuma na sake ki." Ya zabe ma baban shi biyayya. Baban bai ce na sake ki ba. Gaya mai ni na ce ya sake kofan diyan shi, ya sake kofan dakin shi, ai mai abaici, an bitinta. Ya ba diyan shi ne shawara, shi yaro ya karbi, shi ya aiki da maganar baban shi.
Umar bin Khattab shi kuma ya gaya ma dan shi, shi ya ba dan shi command ne, sake diyanka. Yaro ce ban sakewa. Sake matanka, afwan. Sake matanka, yaro ce ba zan sake ba. She Sayyidina Umar da ki damuwa ya kai ma Annabi Muhammad. Ina gaya ma diya ne sake matan shi. To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san matsayin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar bai taba yin kiyayyen banza. Ya san matsayin shi. Sai Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hori yaron da ya yi ma Umar biyayya. Amma nan akwai gadama tsakanin malumma, idan baba ko mma ya ce sake matanka, ka sake ko baka sake, wannan malumma su yi magana, kowa kawo ra'ayin shi. Wannan malumma su yi magana daban-daban. Sake matanka. Malumma sun ce in dai kaman ba ta da laifi fili wanda ke taba mutunci nasu, ko kuwa wanda ke taba addini ko tsoron yaron nan goben shi da yaron na za a haifa, ba dole ba ne ya musu biyayya. Kuma haka ne, ba dole ba ne. Ba dole ba ne ya musu biyayya. Amma ya nemi hanyar ladabi da zai fahimtar da su. Matukan addinin ta na nan, ba mai sake halin shi ba, ba ta ci mutuncinsu ba, ba ta yi wasa da addininta ba, ba ta saba wani abu ba, kawai dai ni ba su so. Ya yi musu ladabi amma kar ya sake. Shi dai suna da dalili cikin abin da suke faɗi mai, shi ya musu biyayya. Amma tambayan da ni aka tambaye ni shine me? Shine babana ya ba mata na leta, ya sake ta, ni na Turai, kuma ta yi idda kuma ta fita. Yanzu ni na zuwa gida. Na matsayin aure na? Samari, aurenka na nan, matanka matanka ne. In ke ka zo gida, ka ce ban son ki saboda babana ban, to yanzu za ta yi idda sabo. Amma dai kana tafiya ko gida kake ko ina kake, Allah ya baka iko ka iya ka dibiya ma wani nauyin saki. Kai ka kira yayanka, babanka, sistanka, abokinka, malaminka, ummanka, ka ba ta sakin matanka. Je ka ba mata, je, bari sake Hausan ma. Je ba matan shi labari. Kar zo ni ma cikin wa'azi na yi su mata na kwana sake tabbata. Don na ce ba wasa da shi, amma na wa'azi da shi. Aboki, yaya, mma, sister, baba, ku gaya mata ban son ta. Sai su je su gaya mata. Kamar yadda mutum zai yi ba da motar shi a sayar mai, kuma sai haka zai doki ikon sake yin, ya sa hannun wani mai shi je saki. Isa muna so mu yi bayani cikin addini mu kaman ba wanda ke da ikon saki, ba wanda ke da ikon saki she wa? She miji. In dai iyayen ba su so, she su ba shi shawara shi ya yi, ko ya sa su su yi mai, wannan ya tabbata. Amma su yi ba da sanin shi ba, wannan bai aiki. Tambayan da za mu amsa na uku, kamin a kira sallah mu zo kan naku, shine mako da ya wuce mun yi bayani, zan ba ku manta ba, game da abincin da muke cin mu lura, wanda ya zama haramun cikin mu yi gudun shi, wanda ya zama halali mu ci. Muka kawo ayoyin Alkur'ani, muka kawo hadis. Innal halala bayyin, halali ya fito fili, ya bayyana, kowa ya sani. Wa innal harama, haramu kuma ya fito fili, kowa ya san shi. Muka ce wa bainahuma umurun, amma tsakanin haramu da halali akwai abin da ya kama da haramu, ya kama da halali. Faman ittaqa shubuhat, wanda ya bar abin da ya kama da halali da haramu, faqad istabra li dini, mai shi ya kiyaye addinin shi, wa irdi, da mutuncin shi. Wa man waqa'a fi shubuhat, wanda abin da abu ya kama da halali ya kama da haramu, she mai shi ci ko ya sha, faqad waqa'a fil haram, Annabi ya ce mai shi ya faɗi cikin haramu. Sai muka yi bayanin batun pizza. Muka ce akwai wasu pizza guda biyu ya beat mutane Da suke yin da pepperoni, sunan pizza kenan ko ham. Muka ce pepperoni da ham ga duka alade ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna kare wazi, bauyan Allah ta confirm, malam kayi gaskiya, suna America. Allah boys ana ci. Ta ce ana ci sosai. Amma tambayanta shi ne, tun wannan wazi ya bari tana tunani akwai magungunan da take shan da ba ta da lafiya, wanda dokta suka ba ta, yana da tsada. Amma ta karanta cikin magani, ta yi su wannan English na da nauyi, terms doctors na da nauyi, kun sani. Almuhim, tana nufi kamar ta karanta cikin maganinta akwai wani mai cikin fatan alade, cikin fatan alade ake cire wannan mai. Ina wani na cikin mai, wani na cikin magani, ana gama wani na kadan na cikin maganinta. Sannan ta kawo mini wani sun mai da suke shafawa, wani na cikin. Ta kawo batun chewing gum da biscuit. Shi zamana yanzu ya za ta yi? Wanga shine tambayan da ta yi mana. Abin da muke son kowa ya sani, magunguna da yawa ba yanda za a yi an samu wani abu kamar giya kadan ciki, coke kadan ciki, bele coke. An samu wani abu na ruwan alade kadan ciki. Ban da ilimin magani, belle ce duka, ya fi ce duka, ban da bakin magani. Saboda yanda ake ajiye magani ya daɗe drugstore, a ba shi datin da zai bata, wani shekara, wani wata 2, wani wata 3, wani shekara 3. In ba an gama da wannan kaya baya bata. Almuhimmu, maganin da take shan, cikin maganinta tana, in ta karanta, tana kan ga wani mai alade kadan, ta karanta, ta kan ga wani abu kamar giya kadan. Malam, ya zan yi da kaina in dai ka ce kamar wannan pizza na pepperoni, pizza pepperoni na, ban ce akwai alade, alade ne full. Amma magana da ke cikin shi ne, wannan wa'azin bai sa mutum ka yi ta karanta komai da zaka ci ba, in dai zama da batun lafiyar jikinka ne. Kowane magani za ka sha wanda dokta ya nuna ma ka sha, har dai dokta ya nuna ka sai ka sha. Doktan bai ce je ka sai giya ka sha ba, magani ya bar ka sai, karantawan ma bari. Saboda ka faɗi cikin mi? Ka faɗi cikin abin da ake ce ma ad-darurat tubihul mahdhurat. Muna karanta hadisin da ban fahimce shi ba. Jama'a, abin da illatul khamr, abin da yasa giya problem, abin da yasa giya ya zama haramu shine iskar, shine buguwa. Saboda buguwa giya ya zama haramu. Inda ya zama buguwa na cikin hukum, shi hukum shi zama tahrim, haramu. Dan ba da kwatanci. An yi sobo, ban ce a yi ba, ku yi hankuri. Ina ba da kwatanci. An yi sobo, bucket guda za a yi program wurin aure. Sai aka diba giya, aka kawo giya sosai aka sa cikin. Ban ce a sa ba, ku yi hankuri. Na koma da ku cikin usulul fiqh kenan. Inda aka motsa wannan kura, ba giya ciki, ya kashe shi. To ba haramu nan ga. Batu haramu bai zo nan ga cikin ba. Domin abin da ke cikin giyan da aka haramta giyan nan shine buguwa. In an rasa buguwa, an rasa haramu. Kun san dabino, ruwan dabino. Ruwan dabino. Kamar da muke shan drink series nan. Kun san wannan ruwan dabino nan, in aka aje zuwa wani lokaci, ya fi kowane giya buguwa. Da kunu, yaran nan Allah ya shiryar da su. Wallahi kanninmu ne. Kuka kullum na musu addu'a, Allah ka shiryar da su.
Suna sai da kunu su ajiye, ya kulle kai, ya doddore cikin roba baki, ya bar shi kamar 3 weeks. Wallahi suna yi. Ya zo ya kwance abin nan na wari yana. To, ka ga wani abu kamar jajjaye ya fito gefen bawo, in ya dama ya sha ya bugu. Amma da kunu muna ci ai. Lokacin da bai zama buguwa ba, bai zama haramu. Kowannen safufuwan da suke yin da shi giya sosai na duniya. A yanka itace a tare, ruwan ya soka ya cika cikin ankura, a je a aje, ko ba shi ba ne? Ai shi ne giya sosai. Sha bari shi ya zama giya. Ana cirewa fresh no, ana kawo kaya ka buga ka zo ka yi wa'azi. Don lokacin nan ina kan yadda yake. Problem da zai sa ya zama giya bai zo ba tukun, shine buguwa. Kamar da ce, al'illa al-iskar wal hukum at-tahrim. Sa wani abu kadan cikin giyan da zai shiga cikin magani, ko wani mai alade kadan da zai shiga cikin magani, na ce magani, cikin magani na ce, ban ce cikin abinci ba. Wannan dole ne ka sha as musulmi. Kaka bata ranka. Ka doki tabletin ka ajiye ka sha. Saboda lafiyan jikinka, ba kai ka sai ba, doctor ya ajiye ka sai. Amma ke ka zabe ka sai ma kanka, wannan bai zama halali maka. An zana maka ni ka sai saboda ciwon kan nan maganin shi kenan. Kuma wannan maganin da aka baka nan bai da wani maganin da irin shi no, amma ba giya, to lokaci ya zama haramu. Maganin nan no ga irin shi no, amma wanda ba komi ciki, to lokacin wan ya zama haramu. An sa shi cikin shubahat, ya kama da haramu da halali. Amma ba wani maganin da zai saya matsayin shi, sai wanda aka zana ma, sai ka sha. Kun san cikin yogurt ma akwai wani? Amma na buga yogurt ma na ce ga sannan zo wazi. Kun san cikin Maggi akwai wani cikin Maggi, Maggi. Ku kare, ku je ku sai ku duba. Maggi ga duka akwai wani cikin. Abin da ake ajiye ya daɗe suna sawa. Percentage bai da yawa. Amma ina son gaya ma, mai ciwo ya sha, saboda mi? Ya samu kanshi cikin mi? Ya samu kanshi cikin ad-darurat tubihul mahzur. Ina son fassara hadisin ga yau. In kawo ayan hadisin nan a taci da shi. In aka ce maka ad-darurat shine bulughul hadd al-aqsa wal halak. Ad-darurat kenan. Mutum ya samu kanshi cikin wani hali na masuwa wanda abin ya kusa taɓa ran shi ya fita, ya wasa ya mutu da ciwon nan, ya wasa ya mutu da yunwan nan. Ma'anar tubih shine at-tarkhis fi tanawul al-haram. To lokacin an yafe ma abin da ya zama haramu ka use, saboda rai kare mutu. Shi ce mahzurat, aka ce mahzurat shine mamnu shar'an. Abinda musulunci ce haramun ne kaka ci. Saboda wannan abin da ya same ka na ciwo ko yunwa ko wahala, wanda ba wanda zai tare ka sai haramun ga, to haramun na zama dole ka ci. Ma'ana ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Shi ce wad-darar tuzalu bi qadriha. In cuta ya zo, ana fidda wannan cuta iya gwargwado. Jama'a, ku duba mini ayan ga. Suratul An'am, Quran chapter 6, verse 145. Ku duba mini aya. Ubangijinmu Allah ya ce, قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. صدق الله العظيم. Jama'a, ku ji Qur'ani. Allah ya ce, قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما. Abinda za mu ci mu sha cikin rayuwarmu na duniya, abinci, ban gan abin da ya zama haram ba, komi halali ne. Annabi gaya musu haka. Kul, annabi ce musu, La ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amu. Abinda za mu ci mu sha, ni Annabi ban gan wanda ya zama haramu cikin ba, she wanda Allah ya haramta. Ku bar ce haramu haramun nan, ku bar faɗi haka nan. She wanda Allah da kanshi ne ya ce haram. Amma ka zo wurin abincinmu na nama ko abin da za mu ci mu sha, ban ga abin da ya zama haramu ba, illa an yakuna maita, fashe dabba wanda ya mutu ba yanka ba, mata bi ghairi zaka ash-shar'iyya. Dabban da ya mutu ba yanka shi da bismillah Allahu akbar ba. Kana da rago, kana da shanu, za ka yi suna na ka yi layya, kana kiwo, ba za ka yi da shi mai. Ka zo garke ka buɗe, babban shaniyanka ta faɗi, babban ragon ya faɗi kasa, ya zama mi? Ya zama maita, ya zama dabban da ya mutu ba yanka shi ba da sunan Allah, shi da kanshi ya mutu, ba sa mai wuka ba. To wannan dabba shine haramun, in ji Allah. Wannan dai mu duka musulman duniya mun san wannan. Muna ce mishi ne mushi, dabban da ya mutu ba yanka ba. Masu kiwo ina buƙatar a yi musu wa'azi su ji tsoron Allah. Domin dai kana kiwo baka da imani, ba ka yi ka zo ka iske budali ko wani raji, babban shanu wanda ka sa ma ido, kamar shekaran gani ka samu wani 200 miliyon kai, ka zo ka iske shanun na kwance. In baka da imani ka yanka, ka ba yan ma'auta ko yan coba, amma ka gamu da Ubangijinmu Allah. Ai na muku wa'azi, musulma mai kwadai ba ne ko? Yadda dabban da ya mutu ba yanka ba, wannan dabba menene? Haramun ne. Aw daman, haramun ne ku ci jini. Aw daman masfuha, haramun ne ku ci jinin da ya bi wuka. La ilaha illallah. Ha, Allah, Qur'ani na da daɗi. Aw daman masfuha. Kaga word masfuha nan, word masfuha, jinin da ya bi wuka. In ba don Allah ya ce masfuha ba, da ba wanda zai ci nama. Domin bayan an yanka nama, shanu, rago, aka daddasa, aka duk koya aka wanke, ka gan jini cikin gefe, wani kashi ko dai, da ba mu ci naman still. Sai Allah ya ce, a'a, ina nufi daman masfuha, jinin da ya bi wuka haramun ne ku ci. Kun san wani jini kenan? Nan ga dai mun gode ma Allah, ba shi cikin Accra nan, yana cikin kauyukanmu har yau. Sannan kasashen Ingila. In an yanka dabba, rago ko shanu, jinin ana tare da kanshi, a ajiye cikin rana, jinin nan ya buse, ya yi kamar wagashi, kamar yadda ake ajiye nono ya buse. She a yayyanka shi bayan kwana 3 ko 4, she yi kamar anta, ya yi ƙarfi kamar nama, ana miya da shi, ana sayarwa. Full jinin nan. Shi Allah ya ce wannan jinin na haramun ne. Shi ne jinin da aka yanka ya bi wuka. Amma jinin da zai saura cikin nama, wana dasa ana fidan nan, wannan shi na yafe muku wani. Sai da ba ka ya ka ajiye jini ya yi ƙarfi kuma ka dafa ka ci jini. Allah ya ce shi ma haramun ne. Aw lahma khinzir, ko naman alade, pork, pig, preko. Aw lahma khinzirin, naman alade haramun ne. Ka san wa'azin da na yin nan, wani ya zana mini cikin wangana, wani ya text na message. Wani gwada mishi aya ko hadisi na kibir kama alade haramun ne. Allah musulmi. Wani gwada mai, ni ban tanka shi ba. Ni gwada mai aya ko hadisi. To ke ko ba ce maka alade haram, ke ba alade bai baka kazanta. Dabban da ke cin kashi, dabban da ke haifu ya ci diyan shi. To ga ayan ka samari, Quran chapter 6 verse 145, Suratul An'am. Alif, aw lahma khinzirin, Ko naman alade, Allah ce fa innahu rijsun. Kun gan dabba ya mutu ba yanka ba, da jini da za a aje ya yi ƙarfi a dafa ci, da naman alade, Hausan Nima muna ce kuloto. Allah ya ce innahu rijis, wai kazanta ne. Bai ce haramun ba, wai kazanta ne. Khubuthun, wai kazanta ne. Sannan kuma aw fisqan uhilla li ghairi Allahi bih, ko kuwa dabban da aka yanka da sunan Allah, bismillah, Allahu akbar, amma li ghairi Allah, an yanka dabban ba ma Allah ba, an yanka ma aljanni, an yanka ma turu, an yanka ma boka. Ba wanda ke cin nama kamar mai boka. Ba gidan da ake cin nama kamar mai boka. Gidajen mu duka sai dai sallah ke yanka ragon, amma do gidan mai boka. Cikin addinin Musulunci aibi, in kana da buƙata, kana neman visa, kana neman haifuwa, kana neman wani abu wurin Allah, kana son ka yi addu'a fa, kana neman Allah, Allah bani, Allah, kana nema, ba laifi ka sai kaza ko rago ko akuya ko shanu, ka yanka da niyyar za ka yi takarrubu ila Allah, za ka yi sadaka da shi, saboda ka roki Allah albarkacin yankan da na yin ga Allah biya mini buƙata na samu visan ga. Daidai ne cikin Musulunci. Ka yanka, Allah albarkacin buƙata nan ga Ubangiji, albarkacin yankan da na yin ga na yi maka yi ne Allah da nufin buƙata ne biya. Allah ka tausaya mini, ka karɓi addu'a. Ba laifi cikin addinin ga ka yi haka nan, ba laifi. Amma wani ya sa ka yankan ma aljanni, wani ce to na defense council yanzu, aljanni su suka yanka ma, aljanni suka yanka ma. Sai Allah ya ce aw fisqan uhilla li ghairi llahi bih. In an ce fisk, fasikanci shine mutum ya yi wani abu ya fita kan hanyar Allah. Dabban da aka yanka ma mai boka, in kana tare da mai boka ya yanka, naman nan haramun ne ka ci. Saboda uhilla li ghairi Allah, an yanka ba da Allah ba ne, da aljannai. Amma abin da na karanta ga duka ba shi nake so ba. Ba Allah ya ce muna alade kazanta ba ne. Ba Allah ya ce muna naman da ya mutu ba yanka ba kazanta ba ne. Ba ya ce muna jini kazanta ba ne. Wanda aka yanka da sunan turu ba kazanta ba ne. Sai Allah ya ce faman idturra. La ilaha illallah. Addinin ga akwai wahala ciki. Faman idturra ghaira bagh, wanda duka ya samu kanshi cikin masuwa, yana tafiya kan desert, yana wani wuri, sai yunwa ya zo, bai samu komi ba, ba ruwa, ba abinci, ba nama, ba akwadu, ba komai halali kusa da shi. Sai dai mi? Sai dai alade, kuma alade ya mutu jiya. Ina son doki, ban son ce ragon da ya mutu, ina son doki alade kuma mushi kuma. Kuna kan tafiyar hanyar Brazil ko Mexico ko Libya ko menene. Kun kai wani wuri, ba ruwa hannunku, ba akwadu, ba gari, ba komi halali. Alade kawai kuka samu cikin daji. Kuma alade ya mutu, ba ku kuka yanka ba. Shi aka ce yanzu ya za mu? Allah ya ce faman idturra, wanda duk ya samu kanshi cikin hallaka, wahala da rai ya kusa fita na yunwa da mutuwa, ga mutuwa gaban shi. Allah ya ce ghaira baghin, wannan nama alade nan za a gyara, a gasa, a raba, kawai riƙa nashi. Allah ya ta ci kawai. Amma ana ci, wai ana cin ghaira baghin, ba muna cin don muna son mu ci ba ne, ba muna cin don yana da daɗi o. A'a, muna cin ne domin kan mu mutu, kan rai ya fita. Wala adin. Sannan kuma in da ka ci wannan haramun da ka samu kanka cikin nan, za ka ci, kaya ka ci, amma wala adin, kaka ci shi baghin, kaka ci naman nan domin kana son ka ci, kamar kana jin daɗin shi. Wala adin, kuma kaka ci ya wuce limitin yunwanka. Kamar mutum in ka ci da safe, Ka cire naka ka ci, ka sha ruwa, ko ka cire naka ka ci. Ya yi rika kare wata har marance. To, haka za ku yi ta tafiya kuna neman halali. In ba ku samu ba, sai yunwa ya zo, sai ka cire ka ci kuma. In ka ci shi ba ka koshi too much, wala a ka wuce. Kamar da mutum ya zaka halalin ka ne, ka ci sokar ka koshi, ka ci na shinkafa, a wan ka ci, kana ci, in yunwa ya wuce shi ka bari. Allah ya ce, "Fa inna Allaha ghafurur rahim," wa Allah ya yafe maka. Ka duba, ba ce mai alade na cikin magani ba. Ai mai ciwo mutuwa ne. A wanga aladen da kanshi aka ce ka ci. Na taba yin wannan bayani cikin masallacin ga. Na ce idan mutum na zaune na ci abinci wani wuri, sai kashi ya shirka mai shi ko tankuwa, mai shi soma tari, yana kiran ruwa, yana neman wani abu ruwa-ruwa ko liquid ya yi mi, yana neman abin da zai wuce da kashin nan. Ana ku fabe rai, jama'a ku fabe rai, a ba nan. Ana a fabe rai, a fabe rai, ba samu wani abu ruwa-ruwa ba sai giya. Wani na rike da giya, ko restaurant ina suna zaune gefe, ga giya cikin kwalba wurin. Damin na ke ce a kawo ruwan nan, ba ruwa wurin. Wani ja sai nan ga, ai, to malam isa gudi ina mutuwa. Ku bar wahala, ku doki giyan nan, ku bude giya ku bashi. A bude giyan na bashi, a ba musulmin da ya sha, ku, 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 abin ya yi ne. Kashi ya soka sha a bari. Ya ce a kara, ce ba karawa. Saboda ana tsoro kamin a je a kawo ruwa. Ya yi, ya bar duniya. Ka duba da Allah ke protect rai musulmi. Allah ya ce na yafe mai giya lokaci. Matukan giya ya yi soka da kashin da ya samu rai. Yasa in mutum ya shiga cikin halin masuwa na mutuwa, an yafe mai haramu ya yi amfani da shi. In ya ga halali haramun ya zama haramu, shi yadda shi. Yasa wanda zai sha magani, in ya ga an zana wani abu na irin kaman giya, na mai alade, coke ya sha. Domin ciwo ne kuma dokta ya zana mai. Amma kamar yadda ta tambaye ni wai malam ina gan shi cikin biskit da mai, cin biskit dole ne. Ba biskit da yawa. Akwai biskit da yawa wanda baka ka ci. Ko da 1% ke cikin baka ka ci. Ina fatan gane. Amma abin da za a yi amfani da shi, kuna fahimta na, ku fahimce ni? Abin da za a yi amfani da shi wanda akwai wannan haramu kadan, amma akwai wani shi da bai da haramu, to lokacin sha aje na haramu kadan nan, a yi amfani da wanda bai da haramu. Amma in dai ba wani sheshi, an yayi su haka nan. Ina fatan gane. Sannan ku rika mini karatu da na baku. In dai kaman adadin shi ya kashe giyan, lokacin ana batun haramu da halali ne. Kamar da ke cikin yogurt, na bugo ciki. Na yogurt nan ba giya bane, kamar mai, shi ma ko mai abin ne ko, to Allah zai ji tausayin mu. Ubangiji mu Allah ka yafe mana. Mun kira sallan mun kare, she mu karbi tambayan ku yan masallaci. Yau shine karshen question and answers mu. Ubangijin mu Allah muna roƙon ka inda muke kuskure cikin bayanan mu Allah ka yafe. Inda muke daidai Ubangijin mu Allah ka samu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kai ɗan uwa mai albarka da mutunci, shin ko ka san za ka iya sada zumunci ko da da ainihin sallama ne? Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, "Sil arhamukum walau bisalam." Ku sada zumuntarku ko da da yin sallama ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ko ka san na daga cikin kyawawan ɗabi'un musulunci kyautatawa maƙwabci ko da ba musulmi ba ne? Hakan nan ne yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin sa cewa, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jari." Sai wanda ya imani da Allah da ranar lahira ne zai ke kyautata wa maƙwabcinsa. Da haka ake kyautata wa maƙwabta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tambayoyin da Kenan ga ina ga mun amsa su ba da bayani ba, saboda mu ba ku lokaci, ba za mu so mu jima yau sosai ba. Gobe muna da programs da yawa. Mace ke tambayan, ta ce tana son ta gane in dai ta yi kiso sai za ta yi wankan janaba, ta kwance kison nan ta yi wanka? Tambayan ta kenan. Macen da duka ta yi kiso da gashinta, in za ta yi wankan janaba, ta yi wanka da shi haka nan. Ba dole ba ne mace ta kwance gashinta in za ta yi wankan janaba, amma an fi so, yana da kyau in dai wankanta na haila ne, domin wannan na kewaye wata-wata ne, za ta iya ta kwance ta yi wanka ta yi kiso. Amma in dai na kwanciya ne, kamar ta yi aure, kowane wanka za ta yi, ta yi wankan ba sai ta kwance ba. To, na haila, na jinin haifuwa, wata 3, wata 4, ta iya ta yi wanka cikin kiso. Eh, mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka suke wanka cikin kiso. An Ummu Salama annaha qalat lin Nabi sallallahu alaihi wasallam: inni imra'atun ashaddu safra ra'si, afa anquduhu lil janaba? Tace, ya kai Annabi, ni mace ne mai son kiso, na kwance kison saboda zan yi wankan janaba, wankan haila. Qala: la, innama yakfiki an tahuthi ala ra'siki thalatha hathayat. Manzo Allah ce ba sai kin kwance kison ba, ya ishe ki, ya ishe ki ki zuba ruwa wankewan gashi sau uku, ki buga kan kison nan, ya shiga. Shi yasa mace ta iya ta yi wankan janaba da kiso. Eh, mace ta yi wankan janaba da kiso, ba laifi tare da ita. Amma sai dai abin da ba son ni, kada ya zama da kamar cikin gashinta akwai abin da ke hana ruwa sayawa, kamar yadda matan mu ke shafa mai na gashi wanda ke samsi da ruwa mai karfi, wannan a kiyaye. Amma ana wankan janaba cikin kiso, eh. Bawan Allah daga Turai yana tambaya, ya ce, malam, mutum wanda ke tashi wani dare ya yi sallah nafila, in ya kare ya zauna ya karanta Kur'ani, ya yi zikiri har a kira sallah asuba, ya je masallaci ya sallah, da shi da wanda ke kokari wurin azumi, azumin Litani da Alhamis, azumin ayyamul bid, idan wata ya raba tsakiya 13, 14, 15 na watan hijiriya, kalanda na hijira, yana kokarin azumi sosai, da wanda wancan, wancikin ne ya fi lada? Wanda in mutum na son ya rike, rika guda. Abin da za mu gaya maka ne, ka rika wanda zaka iya. Saboda Allah ya ce, "Fattakullaha mastata'tum." Kowa ya ji tsoron Allah iya gwargwado, Suratul Taghabun aya 16. Kowa ya ji tsoron Allah iya gwargwado. Abin da Allah ya ce mu yi mishi na ibada, kowa ya yi wanda zai yi. Amma abin da Allah ya ce mu bari na haramu, kowa ya bar duka. Abin da ke zaka kai, kila ni ban yayi, kila ni na yi wa'azi kenan, me ban yan tashi cikin dare. Ke baka wa'azi amma kana tashi cikin dare. Kai nafila, wani bai taba tashi cikin dare ba, mai na azumi Litani Alhamis. Ke baka taba azumi Alhamis da Litani ba, so bai taba tashi cikin dare ba. Kowa ya yi mastata'tum. Kowa ya yi ma abin da zai, kowa ya yi bautan da zai yi ma Allah na tsoron Allah gwado-gwado. Ba mu da wanda ya fi wani, banda farillan da aka aje mana. Ka zo wurin nafilfili, kowa ya yi kokarin shi. Ina amsa shi da sauri-sauri saboda ku samu ku yi tambayan ku. Karshen da zan amsa shine, ya za mu yi, ina so ya gane, ya za a yi a bambanta tsakanin jarabta da bala'i. Kamar ciwo ya samu mutum, ko shagon mutum ya kone, ko wani abu da ya samu mutum na bacin rai, sha ce wanga jarabta Allah ne, ka yi hankuri, Allah na jarabtan ka ne. Wani kuma ya same shi a ce bai gan komai ba. Eh, bai gan komai ba. Eh, Allah ya kama shi ne. Wa malam, ya za mu gane abin nan ya samu wani, wa Allah ya kama shi, abin nan ya samu wani, wa jarabta ne, malam na confuse. Kaka confuse. Inda ya duba wa'azin mu na batun wa an tu'mina bil qadr kenan. Yanda ake gane bala'i da jarabta shine, idan kai mutumin kirki ne, kana kokari cikin bauta kuma baka cutan mutane.
Baka wasa da bautanka, kuma baka cutan mutane. Kai da iyayenka daidai, kai da matanka daidai, kai da mutanen unguwa daidai, tsakanin kai da Ubangiji kana kokarinka. Amma duk da wannan bala'i ya same ka, sha ce naka jarabta ne. A hasiban nas an yutraku, ka tama an barka, an yaqulu amanna, saboda ka ce ka imani da Allah, wa hum la yuftanun, Allah bai jarabtan ka. Wala kadi fatanna alladhina min qablihim, an jarabci annabawan da suka fi kai. To naka jarabta ne. Amma wanda za a ce mishi bala'i, mugun mutum wanda ke cutan mutane kuma bai ba Allah hakkin shi, in wani abu ya same shi irin wannan abin nan no, sai mu ce bai gan komai ba ciki. Kamar mu tashi da safe, sai mu ji kamar an yi rawan kasa daga Israel, kuma aka yi musu hadiri, kuma garin duka ya wuce da ruwa. Kai wa zai ce wanga jarabta ne? Kaga wanga azaba ne. Idan dai kai kana taka hakkin Allah, kana taka hakkin mutane, kana ƙwace kasan mutane, kana duka, kana bahat, kana barna, in ya same ka kamar da ya samu wani, muka ce ya hankuri, mun je hospital mun gaida shi, an cire kafan shi. Kaga ya kamata a ja mishi wazi, eh hankuri, jarabta ne Allah ya kawo mai, don mutumin kirki ya yi wa Allah gaskiya, ya yi wa mutane gaskiya, amma duk da wannan duba an yanka mai kafa. Sha ja mai wazi, ya hankuri, jarabta ne, dogara ga Allah. An kulle shi, mu je mu mishi wazi. Wazi kai aka kulle ka, kariya aka dibiya ma, amma ka san kamar an kulle annabawa, an kulle manyan maluma, an yi kaza, jarabta ne, ka fita cikin jarabta. Amma barawo ne aka kulle shi, mutum bai gan komai ba. To shi yasa in kana son ka raba tsakanin su, wanda ke yi wa Allah fito na fito, in ya same shi nashi ya zama azaban da Allah ke jan kunni shi, Allah ya yi tuba. Wanda kuma ke riƙe da Ubangiji ya same shi, mu ce jarabta ne, saboda Allah na so ya kara mishi lada, kuma Allah na so ya ɗaukaka mishi laifin shi. Wanga shine jawabai da za mu bayar. Sai dai mu komo gare ku, in dai kuna da tambayoyin ku, she mu karɓi iya gudu. Kamar yadda muka faɗi, tambayan da nake iya amsawa hankali na kwance shine tambayan da aka bani na kai gida, kamar da na yin ga in na kawo shi ce duba Qur'ani kaza, aya kaza, don na je na koya abu wanda za mu yi shawara da maluma, mun yi shawara. Amma wanda daga kawo mini a girshe cikin masallaci, in dai jawabin shi na taba karanta ko na yi exams kai, to wannan na baka jawabi. Amma in dai bai zo mini ba ko kabili ne, in na manta na ce maka jira gobe, wannan ba komai ba ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Allah bai ba mutum ilimin gane komai ba she kadan. Allah ka fahimtar da mu. Na'am, yau da insha Allah ba za mu jima ba. Shi yasa kuna da minti 15 cama yau ne ka duba ni insha Allah. Bawa Allah na tambaya wai inda suke aiki, su shida ke aiki musulmai, unguwan nan masallacin juma'a biyu ne ko suna da yawa? Maybe kamar yadda Hamburg nan, nan ga masallaci Imamu Malik, muna fara hutuba 5 minutes to 12, sauran minti 5 a buga 12, sai a soma hutuba da niyya an kare a zafar daidai, mu ce 1, ƙarfe 1 an kare. Mun da muke hutuban nan no, masallacin mu wuri na ni da Khulafa da Zurak namu nawa ne. Wannan masallatai nan su muna soma juma'a 12:30, 12 da rabi, mu kare 1:30, ƙarfe 1 da rabi, lokacin da an tuyi sallah an kulle masallacin. Shi yasa wannan daidai ne. Yana da kyau cikin anguwa a samu masallacin da su suke sallar juma'a late, a samu. Ya kama kada a gama kowa yi da sauri, a samu waɗanda ke jinkiri kadan, maybe zuwa 1:30, 1:35 wani zo ya samu sallah, to ba laifi. Wai suna raba kansu biyu, uku cikinsu ko wa'yansu sun je su yi sallah inda ake sallah da wuri kadan. An kare hutuba suka zo, she su ma su je inda ake sallah late. Wanga kun yi daidai, kun yi ma kanku adalci. Wanga shine musulunci. Ba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai tilasta marai cikin addini. Yuridu Allahu bikumul yusra. Wanga lokaci duka daidai ne. Don lokaci muna da awwal waqt, lokacin sallah muna da farkon lokaci, muna da tsakiya, muna da ƙarshe. Kila wanga sun zabe farkon lokaci suka yi hutuba, ko kun zabe tsakiya, wani sun zabe ƙarshe.
Shi yasa kun yi haka, kamin ku je wanga su kama muku, babu laifi. Dama Allah ya ce, "Fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ard." In kun kare juma'a, kowa ya je nemi abinci ko? Sa sun ya zo su kama muku kuma ku je ku yi juma'a. Na'am. Wai mako da ya wuce ya yi tambaya, bai samu jawabi ba. Mace ta haifu cikin azumi, she bayan azumi ta yi ta ciyar ko? Don tana shayarwa. Tun da tana shayarwa bayan azumi ta yi ta ciyar? A'a. Mace mai ciki, mace mai ciki, matsayinta cikin azumi shine matsayin mai ciwo. Waɗanda su ba su azumi suke ciyar. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Waɗanda ba su iya su yi azumi, suna jin nauyin azumi saboda sufanci, domin sufanci baya koma da shi baya. To su ciyar da abincin talaka, matsayin azumi kenan. Amma faman kana minkum marida, wanda bai da lafiya, aw ala safarin, ko tafiya kama shi, fa idda, ya bar azumin, min ayyamin ukhar, ya biya wani rana daban da ya lafiya ko ya kai inda za shi. Mai ciwo na, mai ciki da mai shayarwa suna cikin mai ciwo, saboda cikin nan lokacin shi ya wuce ta aihu. Sai da maluma sun yi bayani, ta aihu kamar da kake tambaya, ka ce ta aihu kuma bayan bata samu kanta ba. Ai mata aiki, ba ta yi ta yi azumi. Yasa yanzu bari batun, yanzu kama ka batun aifuwa, ai mata operation yana damunta, ba ta yi ta yi azumi, har doktan ta ba ta wani, ta shiga cikin masu azumi. Wal maridu alladhi la yurja buru'ahu, mai ciwon da ciwon shi bai jin magani, mai ciwon da ciwon shi bai karban waraka, kamar stomach ulcer mai karfi, wanda bai yi azumi yau, bai yi next year, bai yi next two, bai yi ya, to shi bai yi azumi gaba daya. Isa ita wannan bauyan Allah za mu sa ta cikin waɗanda ke ciwon da ciwon su bai jin magani. Shi sa ciyarwa ne rayuwarsu zalla. Sai ita mai ciyar ta ciyar, saboda ita mai ciwo ne. Aifuwan ya kawo mata ciwo, shi ta ciyar. Amma zallan aifuwa bai hana biyan bashin azumi. Matanmu sun aihu kuma sun biya bashin azuminsu. Maluma sun yi bayani kuma shi da wanda aifuwanta ya continue. Ta haifu last year, ta shayar. Next year tana da ciki. Ta yi niyya ta biya wan da wan. 2, 3 years kuma tana da ciki. Abin ya continue mata aifuwa kamar biyar, ta ajiye azumi kamar 200. Maluma suka ce wani ta ta ciyar, saboda abin ya continue, shi ya zama kamar ciwon da ke continue. Ina fatan gane. Amma zallan ciki, mai ciki na biyan azumi in ta yi sauki, mai shayarwa na biyan azumi in ta yi sauki. Na'am.
Malam, sai yanzu ne ta sani ta ciyar ko ta biya. Yanzu ne ta sani.
A, jina, in yi ba, ina son wa'azin nan mu yi kamar muna karatu class. Saboda kuma ku yi ta tanya kuna ba mutane ansa. In dai bai shige muku duhu ba. Wai yanzu tambayan ga yanzu haka bata yi azumi ba, bata ciyar ba. Ansa nan yana gwada kamar yanzu ta sani. Ta ciyar ko ta biya kan ansa nan ga. Ta ciyar ne, ba ta biya. Bashin nan, batun bashi muke yi, azumi bai kai ko azumi ya kai. A bashin nan da ta ci yanzu haka ga, wannan bashi ta ciyar. Ana gaya maka yanzu haka wai ai mata operation ba ta yi azumi. Ya zanu da ta ji wa'azin mu ga ta yi. Ta doki azumin last year ta ciyar, na this year ma an dai zo ta ciyar tana da rai. Ka fahimta? Me yasa? Da Allah ya ce wai, "Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'am." Allah ya ce, "Faman kana minkum marida." Wanda bai da lafiya, aw ala safar, ko ya aje azumi kar yayi har yayi lafiya ya zo. Wai bai zo ba. Isa ta shiga cikin mi? Ta shiga cikin waɗanda ciwon su bai jin lafiya. Su me suke yi? Ta ciyar. Ta ciyar. In dai abin bai wuce ba, tana nan haka ta ciyar har ta mutu. In kuma ta bar duniya ne, ban kashe ta ba. An biya mata bashin azuminta. An biya mata bashin azumi. Domin ita nata lokacin ciwonta da niyya kamar ta biya, yanzu tambayi zo mata. Ina fatan gane. Don mun yi bayani wani lokaci kamar mutumin da ke kwance ciwo, ana jinya, ana jinya, bai yi lafiya ba, shi Ramadan ya shiga. Ana cikin jinya bai yi lafiya ba, Ramadan aka kare. Ana cikin jinya shi bar duniya. Bai ciyar, Bai biya. Domin yana giran abin da Allah ya bashi na kyauta ya futan nan, in lafiyan ya zo shi biya. Lafiyan bai zo bai wuce kiyama. Yafewan Allah na kan shi har kiyama. Ba kowane mutum ya mutu ake biya ba, irin wanga. Mai shi na da bashin azumi bai biya ba, she bar duniya sha biya mai azumi. Mai shi na da bashin ciyarwa bai biya ba, in ya mutu sha ciyar mai. Isa ita wanga bauyan Allah, abin da ke kanta shine mi? Shine za ta ciyar azumin last year domin ba ta da lafiya da operation da aka yi mata, ba ta yi azumi. Na'am. Okay. Tambaya na farko, wai mun yi bayani kama an yi ma wadansu almajiran da muka yi karatu tare, an wulga musu, ya sunan shi, an daure su, an yi musu magani na cuta, har suka kasa karatu. Shi na ganin kamar almajirai kenan ko malumma kenan. Su ya za su yi? Akwai wani azkarin da za a ba su su kare kansu in an wulga ma bai yi? Akwai azkar dai ba zan karanta nan gaba, amma yana da yawa. In ka tuna ko ka zo wurin mai recording, ya baka wanda muka yi, muka kwadatar da mutane, wanda muka ce mu gwada ma yara. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Suna da yawa. Ya ishe yaro, ya ishe ka. In da ka yi kwana, ka yi azkar, Ayatul Kursiyin ka, Kul a'udhu birabbil falaq, Kul a'udhu birabbin nas, Kul huwallah. Ka karanta su uku uku, kowace cikin a'udhu billahi da bismillah. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Akwai su dai daban-daban. Wani iyakan wanda ka iya kai ka kare kanka da shi, Ubangijinmu Allah kuma zai kare ka. Amma in duk da wannan, in an wulga shi ya same ka, Allah na so ya jarabce ka ne. Amma su ne addu'o'i na kariya wanda kamar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari, gidan da aka karanta Suratul Bakara, shaitan ba zai shiga cikin, balle ya cuce wani ba. Ina fatan gane. Wannan ne babanninmu na da suka gane. Kowane gida ana neman almajiri. Kowane gida an nemi almajiri a bashi daki, wani single room ciki, ko a bashi daki ya wuri. An san albarkacin almajirin, karance-karancen shi, insha Allah zai tare tsoho cikin gida. Ina fatan gane. Amma yanzu wannan al'ada ya kare. Shi yasa azkar na kare mutum. Qul lan yusibana illa, ba abin da zai same mu shi abin da Allah ya rubuta. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kare mu da kariyanka. Malam na tambaya wai mace ne aka sake ta, tambayan ga ya mini very important. Wai mace ne aka sake ta, mijinta ya sake ta saki daya, sai ta je gida, ta yi kamar shekara 6 ko shekara 5, she ta yi aure wani namiji daban. To wannan wurin kuma ta yi kamar shekara 1, she wurin bai yi ba, she shi ya sake ta. Da ta dawo, she mijinta tsofon nan wanda ya sake ta saki dayan, she ya zo ya doki, wai ya zo ya doki matan shi, domin saki farkon da ya yi ma, wannan saki, wannan auren shi na farkon nan yana nan. A gaya mishi Allah ya ba shi hankuri. Abin da ke tsakanin mata da miji shine aure. Abin da ke raba su shine saki. Ranan da namiji ya ce matar shi, "Na sake ki," ya sake ta ko dai ya kare. Ta yi idda wata nawa? Fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Ta yi idda wata nawa? Wata 3. Haila, ta yi haila uku. In ta yi haila uku, ranan da ta kare haila, yau Asabar ga muna wa'azi, yau Saturday 24th November 2023. Yau 4th November 2023. Tana kare hailanta yau, bayan lishan ga hailanta yi, bayan lishan ga iddanta na saki yayi ne, ya kare, wata ukunta daidai ke, ko haila ukunta daidai ya kare. Yau ta yi wankan haila uku. Bayan sallan asuba, an ya daure mata aure Sunday. Tana kare wata ukunta ko haila ukunta. Akwai difference tsakanin wata da haila. Domin akwai wata mace inda ta yi haila ba ta samun wata 3. Within 24 days ta yi haila guda. 23 days, isa haila uku ake kidayewa. Amma wallahi lam yahidna, matan da su ba su haila saboda wani reason, ko girma ko menopause ko menene, to wannan an kidaye musu wata 3. Isa mu riga shi wata 3. Wata ukunta na kare yau, wani namiji daban ya zo, mun daura aure mu yi mi, mu bashi. In shi ma wata 3 ya kare sai mi, ya zo, na zo na yafe. Sha ce ba laifi. Yanzu zai aure ta ne. Zai yi mi?
Zai aure ta sabo, da sadaki sabo, ta ya ta karbi lefe sabo. Sadaki halali ne, lefe al'ada ne. Ina fatan gani. Kuskuren da ake yi shine ne, mutum na sake matan shi, ta je gidansu watanni, shekaru, in hankalin shi ya kwanta, in ya zo, suna son juna yanzu. Balle man kayanta na cikin ɗakin shi, kayanta ba doki ba tukuna. To mijinki ya zo, wai ya yi laifi, a yafe mai. Mu dai muna miki nasiha ki koma. Ba laifi ku yi mata nasiha. Amma ba ta komawa kamar tsofon mijinta. Wallahi aure za a daura. In an gyara su suka koma zina suke yi, gwamma ya je doki yariya cycle ma ya fi. Daidai dai, ba difference. Ba difference sam. Matan da ya sake ta, sai matan nan ta yi iddanta wata 3 ya kare na Allah. Ranar da wata 3 ya kare daidai daidai, shi namijin nan in zai komo da ita, ya aure ta auren musulunci kuma da sadaki da shaidu da waliyai. Amma tana cikin idda wata 3 nan, ta samu wata guda, ta samu wata 2, tana ɗakin shi bai yafe ba, tana gidan manta bai bi ta ba, ta samu da ta wata 3, saura mata 2 days. Hey, saura mata 1 day. Hey, to gobe Sunday ga za ta fita. Gobe Sunday za ta fita. Gobe Sunday Magrib ya kare. Ana kidayan da Magrib ne, kamar lokacin buɗe bakin mu. Gobe Sunday Magrib ya kare. Ina zama ina tunani. Hankalin shi ya kwanta, yana son matan shi. To a gaya mai Sunday ne ya yi sauri. In dai ya yi sauri ya kai wurin nan, ko ciki, in ɗakin shi ne ya zo ya hau kanta gaba ɗaya. In ya hau kanta ya yafe kenan. Lokacin ya komo da sadakin shi. Sauran kaɗan da sadakin shi a fita hannun shi. In kuma gidan manta ne ya bi ta, in yana Turai ne ya call. Wance, na ce miki murya abin da ya faru tsakanin mu na yafe miki. To ya yafe nan, sadakin shi na me? Ina zai zama da ita kuma kan sadakin shi, amma igiyan shi guda ya tsinke. Amma kan sadakin shi. Amma in ya bar wata 3 ya sauka, igiyan shi ya tsinke, sadakin shi ya mutu. Domin auren da aka daura wata 3 ya yi, ya kwance aure. Ta zama free player, no card. Ya zo ya aure ta don saki guda ne, wani kuma ya yi, wani kuma ya zo ya aure ta. Yasa in ya zo, ya zo ya yi, ya zo ya aure ta ne. Malam, amma ka san iyayenmu ana koma da su ne? Ko dai ba ana koma da su ba? Tanye ne. Ana gyara ne. Wallahi zina ne. Domin wata 3 nan na kwance aure. Auren da Allah ya daura ya kwance, ta zama ita ba matan kowa kuma ba ne. Saboda saki guda yayin nan, an ba shi dama ya zo, wani kuma ya zo, she shi ya komo, she ya aure ta. Kuma da sadaki sabo, da lefe sabo, amma ba dole ba ne a tara mutane a ci abinci, ba dole ba ne. Da wannan shi tradition. Ko cikin hall babanta za a yi, ko masallaci sallah asuba za a yi, ko juma'a, ya dai aure ta. Domin ran da iddanta ya kare nan, ba takaba kanta ba gado. Ka gane? Ba takaba ba gado. Yasa in ya koma, ya koma ya aure ta. Yasa auren shi na farko ya yi, ya mutu domin ya sake ta. Har shekara 6. Ai, wanda muna batun wata 3 ne. Inda ta yi aure kuma auren ta correct ne. Wanda kuma ya sake ta, ya sake ta ne. Shi yasa wai ya komo. Shi yasa abin da muke so mu yi gyara kenan. Yasa jawabin ka shine da ya komo nan, ya zo ya aure ta ne. Ba matan shi ba ne sam. In dai an gyara tsakanin su suka koma, to ina min kamar shi dai su yi hankuri a ce musu ya je ya doko ta kamar karuwa kenan. Ko da yara na tsakanin su, kayanta na daki. Allah ka tausaya mana. Okay. Mace ne wanda yake ita ta bar aure. She daga baya aka je aka yi mata magana, she ta yarda ta dawo aure. Almuhim, na gwada maka hanyar saki nawa ne? Uku ne. Kowane ɗaya cikin aka yi. Matukan an yi wannan saki, da ta wuce aka yi mata magana ta dawo aure.
Guda kenan. Ta wuce aka yi mata magana ta dawo aure, nawa kenan? Biyu kenan. Na ukun nan ta wuce ba ta dawo kuma, sai ta yi aure wani gida. Auren da ba za a dawo da mace ba shine auren da aka yi li'an, auren da aka yi sinuwa. Namiji ya ce ya ga matan shi da samari, ya kama matan shi da zina, ana neman shaidu bai samu ba, shi aka bari yi rantsuwa, wallahi na kama ta, wallahi ya kama ta, wallahi ya kama ta. In abin da yake faɗi karya ne, Allah ka sine mai. Matan kuma ta ce wallahi karya yake yi. In abin da ya faɗi gaskiya ne, Allah ka diba albarka na. Sun yi wannan sinewa gaban malam. In sun kare shi a raba su, to wannan aure ba dawowa kuma. Amma in dai sakin da ni na faɗi maka, saki ne namiji ya saki, ita ta fita, ko maluma suka raba su. In wanne ya tabbata so ɗaya, so biyu, so uku, na ukun nan da suna rabuwan ba wani aure shede in wani ya aure ta. Kuma in muka ce wani ya aure ta, muna nufin ya aure ta ya shige ta. Mace da aka sake ta so nawa? An sake ta ta wuce ta kawo. Ko kuwa an sake ta ba ta wuce ba, ma an yafe mata cikin daki. Kun fahimci Hausa? She aka kuma sake ta aka dawo da ita. Biyu kenan yi. To, na ukun da za a sake ta nan ba ya dawo billahi satin. Ku fahimci wurin kuma. In ya sake na farko, ba ta fita ɗakin ba cikin wata 3 nan, she ce na yi mi? Na yafe. In ma ya kwana da ita ya yafe kenan. Wannan addini ke son fa yafi magana. Ko ku yi mata magana na yafe, ya yafe. Guda kenan yi. In ana nan wani rana kuma ya ce ya sake ta, the same thing. In ma ya koma da ita cikin wannan lokaci ko ta fita ya aure ta. Biyu kenan. Amma in suna zama na ukun nan, bainunatul kubra, in suna zama na uku sai ce ya sake ta, wannan ba ta ma zama ɗakin shi balle ta ba ta. Don ba komo tsakanin su. Da ya ce ya sake ta, ana jira ne kawai lokaci ya kare, wani ya zo aure ta. Sai dai wani ya aure ta. Aka nan nawa ne. Ko da ta wurin ta kuskure ya fito aka za a yi shi. Na ƙarshe kenan. Yanzu ke kana tambayan, kana so, to malam, in haka,
Question da malam shi kenan.
Ai ni na yi bayanin saki uku ne. Na yi bayanin saki nawa? Uku. She ce mini, wai in dai ita ta yi haka sau uku. Sannan sai ina, na karantar da mutane kamar muna da at-talaq, namiji ya saki matan shi. Muna da al-fasakh, muna da al-khulu, mace ta fita aure, ta ba da sadaki bai yin kuma. Sai muna da al-fasakh, maluma kamar da muke research, maluma su raba ku. Ina tama cikin uku ya kawo mini. Na yi bayani nan ga yau kuma, na ce akwai bambanci tsakanin fada da saki. Ana zama kan banza. Ta ce, kun yi fada ne ko ka yi mata laifi ko kun yi confusion, ta kwashe kaya ta wuce. Ko dai ta je gidan yayenta, ke baka sake ta ba, idan bata baka sadakin ka ba. Wannan ba saki ba ne. Wannan ba saki ba ne. She ta zama gidan manta kamar wata 6, wata 5, shekara, she aka bi ta. Abu ya mai kenan? She aka koma da ita. Wannan matanka ne. Kuna da wani fada kadan sai ta kwashe kayan ta kuma ta wuce kuma. Baka sake ta ba. Ita kuma ta nemi saki ba. Cikin fushi ta wuce, fushin fada, wannan wucewan fada ne. Ta yi shekara guda kuma, aka kawo ta kuma, wannan ko so 30 ta yi. Don saki guda bai zo ba, billahi batun wani ya aure ta. Jibril, ka fahimta? Ai wannan fahimta. Domin fadan mata da miji ba saki ba ne. Shi yasa in ma in an ga suna yarere, family su tashi. To yanzu da matanka ke wurin munga, akwai mutuwa, akwai gado, akwai takaba, akwai idda. Ba mu san me ke faruwa ba. Saki ni ko fada ni? Ko dai sha fahimtar da su musulunci. In an ga ba soyayya, raba su. Saboda ba kowa hakkin shi. Amma kun ƙyale suna zama haka cikin fushin tan nan, she na zaune. In shi ita ke da kuɗi, ran da ya faɗi ya kamaci miji ya rush research. Allah ya zo karɓi gado. In ta kuma, in shi mai faɗi ta bi shi. Fada haka yi, ba yi rabuwa ba. Ba abin da zai raba tsakanin mata da miji, sai dai abu ukun ga. At-talaq saki, al-khulu fita, bail out, wal fasakh da raba, maluma su raba su. Amma dai wanda kai ka faɗi fada, in fada shi, akwai mata haka nan, ai fada ta wuce ta komo, ai wannan shi ko ya ta je ta komo aure ne. Ba saki ba ne, ba saki ko guda ciki, balle wani aure ta. Ku bari in karbi nawa.
Na, amin. In mutum ya sake matan shi, musulunci ya ba shi dama ya yi mai cama, ya yi komo da ita, she komo da ita, she bai yi wayo ba, ya kuma sake ta. Musulunci ya yi ne, ya yi komo da ita. At-talaqu marratan kenan, saki biyu nashi ne. Talaqin raj'iyya, sakin da ake yi a komo da mace biyu kawai ne, nashi kenan. Fa in tallakaha, amma yayi wasa kara mata na uku. Shi kada sake ta so nawa cikin rayuwar shi? Fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan. Yariyan ba halali ba ne ya aure, shi wani namiji ya yi ya aure ta. Ma'ana aure daga shi ne gaba gaba da gaba kwatanci. Inda abin ya same shi sai ta wuce gidan yayinta. Yanzu shi ma ya sani fa ta sani. Bai ya aure ta, shi wani ya yi. She wani hustler ya aure ta. Tana gida, tana gida, ya samu takarda ya zo bai zo ba, ya kai ta bai kai ta ba. Har wata shekara 3 tana gida aure. She hustler nan ko ita ta gaji ko shi ya gaji ce na sake ki. Na kina damu na sake ki. Har yanzu mijinta na bai aure ta. Allah bai ce har a daura aure ba, har a shige ta saboda a ja kunnin namijin nan. Ila in an daura aurenta, sai mijinta bai shige ta ba, auren nan har yau ba ta yi aure ko ina. In wasu nan ya mutu ya barta, she wani daban kuma ya aure ta, shi ma bai taba ta bai mutu. Haka she dai an taba ta. Tabawan dole ne. Annabi ya ce, "Hatta tazuqi usailatahu wa yazuqi usailatuki." Fashe ya dandana ki, kin dandana shi. Annabi ne shehu. Ko dai annabi ya dodge yan 419. Domin an san yayi plan yayi. Ko dai an yayi plan. Akwai yara tsakanin su, abin na da ban tausayi, kuma yanzu ya regret, ya yi tuba. A duba dai da ka aure ta dai wani wata 3 ko shekara ka sake ta, so ta duba yaranta. She ka aure ta da niyya kamar ke baka taba ta, kana son ne ka tanye ta ta koma. Addinin ga annabi ya ce, ku bari muku bayani mana. Hatta tazuqi usailatahu, fashe ya dandana gabanta. In ji wurin maluma suka yi bayani kamar in ya shige ta, ko da ke wannan ma haramun ne, she ya shige ta ta wurin bangidanta. A wannan haramun ne, ko da ma ba haramun ne cikin addini. To wannan ma still ba ya aure ta. Almuhim dai, a yi idgam. Wanda ya fahimta idgam ya fahimta. Tambaya na karshe na da amsa. A shi tambaya, ba amsa. A shi wanda ya tambaya batun, shi ne karshe. Wai mun yi bayani, ko ko mu ce Qur'ani ya yi bayani. Na Umar, ya nemo mini ayan nan. Ko ku nemo mini ayan nan. Qur'ani ya yi bayani, ya ce wai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ayan ne, ina neman farko ayan nan. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan, a ba wannan ba. Yace, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Sadaqallahu al-azim. Wai mun yi bayani last week cikin wa'azi mu kaman Allah ya ce idan matanka ta yi maka girman kai, ta nuna maka alaman girman kai, da ta rena ka, za ta yi maka abin da ranka bai, kana ce bari, ba ta bari ba. Kaka zama nan, ban zama nan. In kin je wurin aure ki komo kamin magriba, ta komowa. Tana maka cacan baki, tana rena ka, ka fara gan wannan. Allah ya ce na farko fa'izuhunna, kai mata wa'azi, aya ne. Abu ya kake ya kaji tsoro Allah. Ba haka kike ba wallahi. Ki mai girmama mutum ne. Ba ki da cacan baki, shi ka fara wa. Yau nike miki magana yau kina tanka ni. Saboda yau kin samu arziki cikin aikinki. Saboda kin samu ilimi, saboda an baki post. Kaki ya haka ne. Ki san aure ne. Wai kai ka wani malami wa'azi yo. Ke kai wa'azinka. Yadda ka yi abin da ka aure ta, kai mata wa'azi kuma haka ne. Wai wa'azin bai yi aiki ba. Nan gaba wa Allah ke ta mashi. Allah ya ce wahjuruhunna fil madaji. Ka rabu da ita wurin kwana. In kana kwana kan, in kana cikin inside, in dare ta zo inside, sai ka bar mata inside, ka zo cikin hall, kai kwana cikin kujeru. Ta biyo ka cikin hall nan, ka bar mata ka koma inside. In ta hau kan gado ka soka kasa, ta soka kasa ka bi bisa. Ka ja ta wurin feelings ta har ta yi tuba, ta bar wannan girman kai, ko ta fara wannan sallah, ko ta bar maka wannan cacan baki. She bawa Allah ke tambayi, wai malam, kan ayan ga, in dai matankan nan ita ba mai shahawa ba ne, ba ta damu da gado ba.
Malam, yanzu ayan nan ya ke da kai? Ai da na yi bayani kamar na kara wannan kai. Na ce wannan aya bai aiki kan kowanne mace. Don akwai wani namiji ma da kanshi ba mai hankuri ba ne wurin mata. In ya zo wurin kwanciya, batun kanshi yake yi. Ya dai samu kanshi biya bukatar shi. Bai da lokacin matan, balle hankalin ta ya kwanta. Mata da yawa sun yi aure sun aifu. In ka ce musu ya mace ke samun jikinta ya zo mata, ta ji dadin duniya ta week, ko ba ta taba sani ba. Kama ko wanda cikin aure ba. Mijin kawai ya san kanshi. Bai da lokaci ya ba ta yi romance, ya yi wasa da ita, bai da time. To irin wanga mata ita mata ya ta yaka. Ita ayan ga bai aiki kanta. Na rantse da Allah, sai ka yi wa'azi kawai ko ka yi hankuri. Domin do ita da bata da sha'awar da ka faɗi ne. Kamar ita ta shigo inside kan gado, sai ka je cikin hall, ta kulle kofa. In kuma single room kuke cikin, ta shigo, ta sa maka night gown ko wani kayan kwana, ta zo ta kwanta, sai ka kamar kana waje, ka fita ka zama kan bench waje, ta kulle kofa gida ka yi kwana waje. Don bata damu da sha'awanta ba. Dama baka bar ta san sha'awa na da dadi ba. Wannan aya ya yi aiki kan namiji wanda ke da hankuri wurin matan shi. Ina kwantar da hankalinta. In ta miss wannan kwanciyar hankali, ta neme shi ta yi tuba. Ko ka fahimta ko sama ko yara muna boyewa. Ina fata ka gane. Shi yasa in dai haka ne, ai dama ayan nasiha aka baka. Yi mata wa'azi, rabu da ita wurin kwana, saboda ta bar abin da take yi na laifin nan. In ba ta bar ba, ka kai ma manya kara. Shi yasa wannan ba dole bane kanka. In dai bata da sha'awa, kaka jan kunnin nan bai, Allah ya yi wannan saboda a ja kunninta, kuma jan kunni bai aiki wurin. Sannan mu zo na karshe kuma, ayan karshe shi Allah ya ce mi, wadribuhun, kai mata wa'azi bai aiki ba. Kun samu mini ayan sura. Suratul Nisa nawa? 34. Kai wa'azin bai aiki ba. Ka rabu da ita wurin kwana bai aiki ba. Allah ya ce mi? Malam, Allah ya ce wadribuhun ko? Ku buga ta. Wannan ko akwai tafsirin shi fa. Wadribuhunna, ka buga ta. Ba kowanne mace zaka ka buga ba. Kaka ce saboda Allah ya ce wadribuhunna na buga ta. In baka iya ta ka barta. Akwai wasu matan ka na baka iya ta wallahi. Wallahi baka iya ta. Yanda Allah ya yi ta kenan, tana da karfi. Kaka ce Allah ya ce, malam mun zo tafsiri, malam ya ce a buga su. Ta maka duka. Shi yasa ayan Qur'ani ana aiki da hankali. In an samu a ci amfani ayan shi a yi aiki da shi. In ba samu hikima ni shi a bari. Don wannan ba ibada bane. Amma wannan bugu kuma ya aka ce a yi? Darban ghayra mubrih, bugun da bai aje mark, bai aje zafi ko 1 minute. Maluma suka ce kai ka doki bakin mayafi. Kamar mayafin da muke sa muke hutuban ne. Ka doki bakin mayafi, amma wai in ka ja bakin mayafin kar ya ke yasan hannunka ga. Kamar mu ce yasa bari in yasan hannu nan ba handkerchief ga aka. Aka kenan. Zaka buga ta da shi aka. Kamar mayafi aka. Ya kike yi aka? Ina miki magana baki jin, kina wawanci. A, na ji. Kaga addini. Banza ya je nemi keli ya aje wa matan shi. Belt. La ilaha illa, belt fa. Ya yi matan shi duka. Ko ba, last week na ce wanda ya sister shi aure je su sa singlet, nan gani. Nan gani wa'azi. To ban repeat kuma. Na ce in sister ka ta yi aure, kanuwan ku ta yi aure, ku mazan nan, in ku 4, 5, 6, 3, in ya ku je ku gaishe gayin. Amma da ku sa singlet. A samu yan daga macho kadan cikin ku. Ko kuma wani abokin ku ya rake ku ne. Ku je ku ci abinci, ku yi fira, ku gaishe shi, ku ba shi fans. Kar ku ce mai komi. A samu ana ci abinci, wani na wasa da kirjin shi haka. Shi ma ya san na rantse da Allah nan ne ta bata Allah ya ji ciki. Wallahi, wadansu mazan da suna need maganin duka. Ba bugun mace fa, addini ba bugun mace. Annabi ya yi kuka kan mata sanda ya bar duniya. Ya ce, "Ala wastausu bin nisa'i khaira." Na bar muku mata, ku zama da su zaman alkhairi. Allah ya halalta muku matan nan da sunan Allah da sadaki, amma ba bayi bane, ku tausaya musu. Annabi na tausayin mata. Shi yasa namijin da ke dukan mata rago ne. Namijin da duka yi aure har dai yasa ina wa'azin ga shama, ina wa'azin ga shi ina jin daɗi. Don aure na da shi 16, 17 years. Ban taba cire hannu na kan mata. Yasa wa'azin dai ina da view. Ya, ban taba cirewa ba. Ban taba cirewa. Ka gane ko? Amma me nake son faɗi?
In dai kai ya ka cire hannu kan matarka, na ce wo wo, ka ji kunya. Domin cikin mazan da muke zama ke ne ragolas. Don ka buga wanda halittar ku ba guda ba ne. Allah ya yi su mun fi su ƙarfi ko ta wani hanya. Guda gudan su ke fi mu ƙarfi. Ina fatan gane. Amma asali mun fi su ƙarfi. In dai kaman ƙarfin ka ke damun ka, ka zo base. Ka tone dan wanka namiji. Ka duba an kare lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحانه.
Da tauhidi daga gwarzaye ama.